To ai ga kuɗin makaranta fa na yaran shi bai ida biya ba, amma in ya samu wasu kuɗi sai ko sai ya ta neman aure. Wasu 'ya'yan fa gashi ana bin shi kuɗin makaranta bai biya ba, amma kuma sai ya je ƙaro aure. Kuma 'ya'yan can bai aika musu da abinci. Yanzu Allah cewa ya adalci, hatta wanda ba musulmi ne kai mashi adalci. To sai zama ka haihi 'ya'ya wasu waɗanda suke gida ana dafa musu abinci ana basu, amma wanda ka ɗauka ka kai makaranta baka aika mai da abinci. To me dalili? Karatun Qur'anin da yake laihi ne?
Ya ce cikin akwashin manzon Allah.
To Allah rama tambayar da zan yi. Shi a buɗe mai ofe mana. Ai ba magana fa a ce yayi nisa yanzu. Ba ga ofe ba, a buɗe mai yaron ofe mana. Duk sanda aka so abinci na gida, shi kuma a tura mai nashi ya riƙa saye.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, tunda haƙƙin shi ne.
Haƙƙin shi ne, to ai ciyar da shi wajibi ne. Allah cewa ya warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Warzuquhum fiha, ku ciyar da su cikin dukiyar nan ta uba, waksuhum kuma ku yi masu sutura cikin dukiyar uban.
Gaskiya ne.
Dan da ka haihuwa yanzu shi sai an neman mai ba, sai an kawo ma aya dan ka haihi dan. Ga haɗiyar wani nan ka auro ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci. Ko ita dan akwai abin da take baka. Hmm? A ka dai faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Ɗiyar wani ce fa.
Ƙwarai.
Ka kawo ta gidanka kullum sai ka bata abinci. Amma kuma ga ɗanka da ka haihuwa kawai da ka san kayi gigi ka karkace ka ɗigo shi ya zo.